Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Musan Addinin Mu, inda za mu tattauna akan bambancin tsakanin sujjada kabali da ba'adi, tare da ni Mujahid Salisu Aisami. Ku biyo mu.
Sunana Usman Rabiu.
So za ga mana bambancin tsakanin sujjada kabali da ba'adi?
Sujjadar kabali da ba'adi. Yanzu kamar misali sujjadar kabali ana ɗauka kamar ni zan matafiyi ne, zan je kamar Lagos, to akwai yanayin yadda zan tsara sallolina zuwa Lagos. A hanya kafin tafi zan iya yin sallolina kamar raka'a biyu zuwa in na je na sauka sai in duba sai in yi raka'a biyu.
Asha.
To shine kamar ana nufin sujjada.
So mun gode Allah.
Sunana Sadiq Abdullahi, Gandun Albasa.
So ko za ka iya gaya mana bambanci tsakanin sujjada kabali da ba'adi?
Sujjada kabali da ba'adi. Ita sujjada ba'adi ana yin ta idan an yi ragi, ita kuma ba'adi ana yin ta bayan an yi ƙari.
Sunana Aliyu Ibrahim Gora.
Za ka gaya mana bambancin tsakanin sujjada kabali da ba'adi?
Eh, zan faɗa maka. Ita ce sujada ƙabali ana yin ta ne idan aka yi ƙari. Ita kuma ba'adi ana yin ta ne idan aka yi ragi.
Madalla.
Sunana Munzali Dahir Abubakar.
Daga danguwa.
Daga garimin Auzunawa.
Ko za ka gaya mana abin da yake sa a sujjada ba'adi?
Sujadar ba'adi? Ita sujadar ba'adi, ba'adi salam ko? Sujada bayan sallama. A duk lokacin da mutum ya ƙara sallah, wa man da raka'atan, wanda ya ƙara raka'a ɗaya, aw raka'atani ko raka'a biyu, sajada qabla salami, zai sujada bayan kafin sallama.
To mun gode.
Madalla.
Sunana Husaina Awal Zangina Makama.
So za ka iya gaya mana me dalilin da suke sa a sujjada kabali?
Ok, dalili ana samun ragi a cikin sallah ko a samu ƙari. Wayannan dalili ne da yake sawa sai a yi sujada kabali ko a yi
Madalla.
Sunana Ridwan Ibrahim Usman na Allah Sudawa.
To kama faɗi unguwar. Da Allah ya suna, me bambancin da yake tsakanin sujjada kabali da ba'adi?
Bambancin da yake tsakanin su, ita sujjada ba'adi ana yin ta ne yayin da aka yi ragi. Ita kuma ƙabali ana yin ta ne yayin da aka yi ƙari.
Madalla.
Mun gode, Allah saka.
Abdullahi Ali Ahmad.
Daga wata unguwa?
Eh, na Gwangwazo.
Shin za ka iya gaya mana bambanci tsakanin sujjada ba'adi da sujjada kabali?
Masha Allah, ita sujjada ba'adi da sujjada ƙabali. Sujjada ba'adi ana yin ta ne idan misali aka ƙara. Ka gane? Ita kuma ba'adi ana yin sujjada ƙabali ana yin ta ne bayan an samu ƙari, idan aka zo aka idar da sallah, kafin a idar da sallah sai a yi wannan. Ita kuma ba'ada salami sai an idar da sallama sannan za a yi ba'adi raka'a biyu. Abin da yake faruwa in za a samu ƙabali ko ba'adi, idan mutum ya ƙara, kamar misali ya riƙe bai yi alfaɗa sami Allahu liman hamidahu sau biyu, ko kuma kabbara, ko kuma Allahu akbar sau biyu, ko kuma a idan ya tashi wajen tahiyya bai zauna ba sai ya miƙe, to shine zai ƙara tahiyyan nan kuma ya yi ƙabali ko ba'adi, ya danganta da wacce limamin ya ɗora. Masha
Allah. Mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To akan kallah, ya suna?
Sunana Muhammad Abubakar Adam.
Za ka gaya mana bambancin sujada kabali da ba'adi?
To, kabli da badi. To, shi dai kabli kamar za a iya cewa sujjada kabli ana nufin sujjada kabli bayan sujjada. Ba'adi kuma ana nufin ita kuma kafin su kabali, kafin sujjada. Na.
To masha Allah. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da muka gabatar a kan tambayar da muka yi ta bambanci tsakanin sujjada kabali da ba'adi. Inda ita amsa ya zama sujjada kabali ita ce wacce ake yi idan mutum ya yi ragi, ana yin ta ne kafin a yi sallama. Sannan kuma sujjada ba'adi ita ce idan mutum ya yi ƙari ake yin ta ita kuma bayan an yi sallama. Sai ku biyo mu cikin wani shirin don jin mu ɗauke da sababbin wayansu tambayoyin.